Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan zaɓen mace ta gari. Kowane ɗan adam yana da burin ya samo mace ta gari, ko da kuwa shi ya kasance namiji ne amma ba na gari ba. Domin kowa ya san cewa mace ta gari alkhairi ce ga mijinta. Matakin farko wanda mutum zai bi domin zaɓo mace ta gari shine ya kasance shi mutumin kirki ne kuma nagari ne shi. Ta hanyar zamowan shi nagari shine zai ba shi damar samun mace ta gari wacce kuma za ta riƙa kulawa da shi. Jikan Manzon Allah Imam Sadiq alaihi salam yana cewa abubuwa uku hutu ne ga mumini. Na ɗaya shine yalwataccen gida, sannan kuma na biyu samun mace ta gari wacce za ta riƙa kulawa akan al'amuransa na duniya da kuma lahira. Daga cikin alamomi wanda suke nuna mace ta gari ce kafin aure sun haɗa da: na ɗaya shine zamowarta mai tarbiyya, sannan kuma zamowarta mai ilimi, sannan kuma ta kasance mai tausayi, sannan kuma ta kasance mai kunya, sannan kuma ta kasance mai kamewa ko kuma dakewa akan al'amuran addini. Sannan kuma halayya ko kuma kasancewar mace ta gari bayan aure sun haɗa da tausayawa miji, sannan kuma da ƙin tursasa shi akan dole sai ya mata abu, da kuma rashin yi masa gori. Sannan sauran abubuwan sun haɗa da kuma yabawa akan ƙoƙarinsa, da kuma tausaya masa, da kuma nuna cewa ya bai gaza ba akan kowane al'amura na rayuwanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa jihadin mace shine kyautatawa a zaman aure. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku kasance tare da ni domin jin me zan kawo muku a wani shirin namu na gaba. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na da ma wasu sauran shirye-shirye wanda muke gabatarwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.